3 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muktar Adam Bawa ke muku fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a cikin shirinmu na rana na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato B daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa China da Amurka sun cimma yarjejeniyar zabtare wani gagarumin kaso na haraje-harajen da suka lafta wa juna, lamarin da ya kawo sauƙi a cikin kasuwancin da ya hautsina harkoki a faɗin duniya. A Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta rantsar da sabbin jami'ai cikin kwamitin ta na amintattu don samun ƙarin haɗin kai a daidai lokacin da rikice-rikice suka kusa durƙusar da ita.
Waɗanda suke yi ma jam'iyyar PDP zagon ƙasa suna nan suna fita, kuma mun ce dukkan wanda yake matsala ne a PDP ya fita yanzu.
Shaidu sun ce masu ikirarin jihadi sun kashe gwamman fararen hula da sojoji a wani ƙazamin hari da suka kai arewacin Burkina Faso. A jamhuriyar Nijar kuma, mazauna birnin Maraɗi ne suke bayyana kyakkyawan fata da murna kan aikin cike kwazazzabai da gina magudanan ruwa a birnin yayin da damuna ke shirin faɗuwa.
Gidaje sun daina faɗuwa insha Allah, don saboda an yi hanya mai kyau wa'anda ruwa ko milimetar 1000 akai za su wucewa.
To duka waɗannan da ma sauran rahotanni za zo muku, amma sai bayan kun sha labaran duniya daga Aisha Sharif Baffa.
China da Amurka sun amince da rage harajin kaya da suka sanya wa junansu, wanda hakan zai sauƙaƙa yaƙin kasuwancin da ya hargitsa kasuwannin duniya. Sanarwar, wadda ta zo wa kowa da mamaki, ta biyo bayan tattaunawar da ɓangarorin biyu suka yi a Geneva. Dukkaninsu, wato Amurka da China, sun ce sun rage kuɗaɗen da ake sanya wa kayan da ake shiga da su cikin ƙasarsu da kashi 115 cikin 100. Matakin dai zai rage harajin da Amurka ta lafta akan kayan China da kashi 30 cikin 100. Ita kuma China za ta rage cazar, wato za ta riƙa cazar kashi 10 cikin 100 na kayayyakin Amurka. Wanda mataki dai zai fara aiki ne daga ranar Laraba mai zuwa, inda kuma za a kwashe kwanaki 90 akan hakan. Ga alamu ɗaya daga cikin rikicin, wato rikice-rikicen da aka jima ana yi a duniya ya zo ƙarshe bayan ƙungiyar 'yan awarin Kurɗawa ta PKK ta sanar da cewa za ta rusa kanta kuma ta daina faɗa da ƙasar Turkiyya. Ta 'yan tawayen, wato tawayen da PKK ta kwashe shekaru 40 tana yi, wato tana yin su ne wato domin ta samu a ƙirƙiro da ƙasar Kurɗawa mai cin gashin kanta, wanda suke da wato kashi 20 cikin 100 na al'ummar Turkiyya. Cikin wata sanarwa, ƙungiyar ta PKK ta ce yanzu za a cimma waɗannan muradun ne ta hanyar shiga siyasa. Mahaifiyar ba Amurken nan ɗan asalin Isra'ila da ake sa ran Hamas za ta saki nan gaba a yau ta isa Isra'ilan. Yael Alexander tare da wakilin Amurka da ke shiga tsakanin kan waɗanda aka yi garkuwa da su. An ɗauke su a wani jirgi mai saukar ungulu na soji da aka kai su wani sansanin soji da ke iyakar Gaza domin jiran isowar ɗan nata. Cincirin da mutane sun taru a dandalin da ake musayar mutanen da aka yi garkuwa da su a Tel Aviv domin jiran isowar ba Amurken. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sakin matashin ɗan shekara 21 ba zai janyo cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma sakin Falasɗinawa fursunoni ba. A gobe Talata ne ake sa ran shugaba Trump zai kai ziyara Gabas ta Tsakiya. Wani sabon rahoto ya ce gaba ɗayan al'ummar Gaza na cikin haɗarin fuskantar matsananciyar yunwa bayan faɗin da aka kwashe watanni 19 ana yi a yankin, da kuma rasa muhallai da ma kuma toshe dukkanin hanyoyin shigar da kayan agaji cikin Gazan. A bisa alƙaluman ma'aunin IPC, wadda shi ne ma'aunin da Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin ba da agaji da dama ke amfani da shi wajen auna matsalar yunwa ko kuma ma'aunin abinci, akwai mutum 500,000 da ke fuskantar tsananin yunwa a yankin na Gaza. Mataimakiyar babban darakta a hukumar samar da abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce suna kyautata zaton duka al'ummar, wato suna kyautata zaton duka al'ummar Gaza kusan miliyan 2.100 kowannen suna cikin matsananciyar yunwa. Shaidu sun ce gwamman fararen hula da sojoji aka kashe a yayin wani hari da masu kaifin kishin Islama suka kai a arewacin Burkina Faso. Mazauna garin Jibo sun ce wasu gungun masu ikirarin jihadi na kai hari akai-akai kan sojoji da ofishin 'yan sanda da kuma gidajen jama'a. Wasu tunanin suna 'yan Akan babura su sun cuta. Mutane sun ce ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ce ta kai harin. Shugaban gwamnatin sojin ƙasan Kaftin Ibrahim Traore bai jima da dawa daga ziyarar da ya kai Rasha ba, inda shugaba Vladimir Putin ya yi masa alƙawarin bashi duk wani goyon baya don yaƙar tsarin jihadin da ke ƙasarsa. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharifafa da ta karanto mana labaran duniya.
Ƙasashen biyu masu
To an samu kace na ce ƙwarai akan abin da shafi.
To idan muka faro rahotannin, za mu je ga Amurka ne da wadda ke rikici da China kan batun kasuwanci. Inda Amurka da China suka ɗauki matakai don kawo ƙarshen rikicin kasuwancinsu ta hanyar amincewa su zabtare haraje-harajen da suka kakaba wa kayayyakin juna zuwa kashi 10 kawai. Sun kuma cimma amincewa su dakata tsawon kwana 90 don ba da damar ci gaba da tattaunawa. Ɓangarorin biyu sun shafi ƙarshen makon jiya suna tattaunawa a Geneva. Ga ci gaban wannan rahoto daga Aisha Aliyu Jafar.
Ƙasashen biyu masu tattalin arziki mafi girma a duniya, wato Amurka da China, sun kwashe lokaci suna karo da juna ta hanyar laftawa juna harajin ramuwa har fiye da kashi 100, matakin da ke barazana ga tattalin arzikin duniya. A yanzu sun janye, harajin ya sauko zuwa kashi 10, kuma ƙasashen biyu na ta faɗin kalamai masu kyau game da yadda tattaunawarsu ta kasance. Kasuwannin hada-hadar kuɗi waɗanda suka shiga rashin tabbas a yayin da rikicin kasuwancin ke ta'azzara, a yanzu sun soma farfaɗowa. An cimma yarjejeniyar ne bayan shafe kwanakin ƙarshen mako ana tattaunawa. Waɗannan mutanen da ke Beijing sun yi maraba da sabuwar yarjejeniyar.
Da farko dai, tabbas wannan labari ne mai kyau. Aƙalla dai abubuwa sun soma tafiya yadda ya kamata. Kuma ya kamata mu gane cewa rikicin kasuwanci na haraji tsakanin China da Amurka wani lamari ne da babu wanda zai yi nasara kuma ba shi da alfalu. Ga rayuwar mutane kuwa, ina ganin cimma irin wannan yarjejeniya na nuna cewa a nan gaba abubuwa za su tafi yadda ya kamata. Ina tunanin hakan zai sa mutane su sa ran cewa an soma kaiwa ga magance matsalar baki ɗaya.
Ita ma wata mata mai suna Doliyan ga abin da take cewa.
Hakika abin ya bani mamaki. Na san cewa za a cimma matsaya, amma ban yi tunani abin zai faru cikin gaggawa ba. Cikin 'yan kwanakin nan ne fa ɓangarorin biyu suka tattauna. Ban yi tunanin za su cimma yarjejeniya cikin sauri ba. Bisa la'akari da yadda Amurka ke harkokinta, na yi tunanin za a ɗauki lokaci mai tsawo ana fafatawa. Gaskiya na yi mamakin yadda suka cimma yarjejeniya cikin sauri haka.
Sai dai sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya bayyana cewa Amurka za ta ci gaba da abin da ya kira daidaita kasuwar duniya cikin dabara, inda za a ƙara sarrafa kayayyaki a Amurka, kuma wasu ƙasashe za su ƙara yawan kayayyakin Amurka da suke siya.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoto, da kuma fatan za a yi mana afuwa saboda tangarɗar da aka samu a farkon sa wannan rahoto. To idan muka je Najeriya kuma, a yau ne kwamitin amintattu na babban jam'iyyar hamayya ta PDP ya rantsar da ƙarin mutane sama da 20 cikin kunshin 'yan kwamitin a wani mataki na ƙara haɗi kan 'ya'yan jam'iyyar a matakai daban-daban na ƙasar. Shugaban kwamitin amintattun PDP Adolphus Wabara ya ce nan ba da jimawa ba jam'iyyar za ta kawo ƙarshen kace na can da take fama da shi, tare da ɗaukar matakai kan masu yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Hakan dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ya naɗa tsohon shugaban majalisar dattijan Najeriya a Abubakar Bukola Saraki a matsayin shugaban kwamitin sasantawa na 'ya'yan jam'iyyar. Khalifa Shehu Dokaji ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP ya ce mutanen da suka rantsar a yau sun zaɓo su ne daga matakin jihohi da shiyoyin ƙasar shida, wadda kuma manuniya ce na buɗe sabon babi a yunkurin da suke yi na sake haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar a matakai daban-daban na ƙasar. Haka kuma ta ce a rantsar da sabbin 'yan kwamitin ne ganin yadda wasu daga cikin 'yan kwamitin amintattun suka bar siyasa ko kuma suka tsallake zuwa jam'iyyar APC. Haka kuma sun ce hakan zai ƙara tabbatarwa da 'yan adawa cewar dukkan wanda ke ficewa daga cikin jam'iyyar tasu su ne matsalar jam'iyyar, wanda yanzu iya halattattun 'yan PDP ne suka rage a cikinta. Sanata Umar Tsauri ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin amintattun na jam'iyyar ta PDP, ya kuma yi ƙarin bayani.
Ta tabbatar muku cewa yau PDP na nan yadda take. Masu tafiya sun tafi, Wa'anda kuma suke 'yan PDP na ainihi suna nan a cikin jam'iyyar PDP. Kaga har yau ta ƙaddamar da sabbin 'yan kwamitin dattawa.
To kamar wane tasiri kake ganin wannan mutane da kuka shigo da su zai yi wajen ɗinke barakar da ake da shi a jam'iyyar?
Sai a kalle su mutanen wa'anda suka shigo yanzu, za ka ga cewa mutane ne masu kima, masu daraja, masu mutunci, wasu san ya kamata. Duk wanda aka ɗauko daga jihar shi, wannan mutum shina iya maido mutum 1000 daga jiha ta a cikin jam'iyyar PDP.
Amma wasu na ganin cewa ba lalle waɗannan mutane da aka shigo da su cikin jam'iyyar su yi tasiri ba wajen ɗinke barakar ba, ganin yadda ku kanku ana ƙalubalantar matakin da kuke ɗauka akan shugabancin jam'iyyar.
A'a, wannan in ka ji mutum yana faɗin wannan to ɗan adawa ne. Waɗanda suke yi ma jam'iyyar PDP zagon ƙasa suna nan suna fita, kuma mun ce dukkan wanda yake matsala ne a PDP ya fita yanzu.
Wasu na ganin yanzu kun gaza ɗaukar mataki kan tsohon gwamnan jihar Rivers.
To maimakon ka ce ka ɗauki sanda ka buga, to kamata ya kai ƙoƙari ka jawo mutane su gane gaskiya cewa kuskure suke da su gyara.
Labaran mako ɗaya ne daga cikin waɗanda aka rantsar a matsayin 'yan kwamitin amintattu daga yankin arewa maso tsakiyar Najeriya, ya ce za su tabbatar da haɗin kan jam'iyyar daga yankin da ya fito da ke fama da nasa rikicin cikin gidan.
Jaman na ba na sake arewa kaɗai ba, na kuma kusa Najeriya suna son PDP domin PDP sun an yi rawa an gani, kuma mun tabbatar dama demokradiyya haka ne, yau ba ka kujera gobe ale dawo da ka. Kuma muna fata jama'a sun ga rawan da ake yanzu, al'umma suna bayan PDP, kuma zaɓe ne za ta nuna wannan.
Duk da cewa wasu daga cikin ku suna ficewa suna cewa jam'iyyar taku ya rigima ce.
Wannan ko da shike ana wannan, amma in ka duba tafiya Najeriya, jama'a ba su a kwanci hankali, kuma suna buƙata jami'an da zai sa su a hanya.
Sauran waɗanda aka rantsar dai sun hada da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, da tsohon gwamnan jihar Niger Mu'azu Babangida Aliyu, da tsohon gwamnan Benue Samuel Ortom, da tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Yakubu Garba Lado, da tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku, da sauran kuma jigajigan jam'iyyar da suka fito daga kudanci da yammacin ƙasar. Taron nasu na zuwa ne bayan da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP da sauran wasu masu ruwa da tsaki suka gudanar da wani taro a Abuja, inda kuma suka naɗa tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Abubakar Bukola Saraki a matsayin wanda zai jagoranci wani kwamiti da zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar kafin zaɓen 2027. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, inda gidauniyar ba da bashin karatu a ƙasar ta gargaɗi manyan makarantu akan karɓar ƙarin kuɗin makaranta daga ɗaliban da ta riga ta baiwa bashi. Shugaban gidauniyar Mr. Dr. Akintunde Sawyerr, wanda ya yi wannan gargaɗi, ya ci alwashin ɗaukar mataki akan duk wata makaranta da ta saba wa sharuɗa da ƙa'idojin ba da bashin. Wannan na zuwa ne a bayan ƙorafe-ƙorafen wasu ɗalibai cewa jami'o'i na ci gaba da neman su biya kuɗi duk da an ba su bashin. Umar Muktar shine jami'in kula da sashen kawar da kasada a hukumar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Haruna Shehu Tangaza.
To an samu kace na ce ƙwarai akan abin da ya shafi wannan matsala ta inda za ka samu ɗalibai sun nemi wannan lamuni daga ita wannan hukuma tamu, kuma mun ba su wannan lamuni tunda shi kuɗin makarantar ana biyan ita makaranta ne. To idan muka tura wa makaranta wannan kuɗi, ba kowane lokaci ba ne makaranta take sanar da ɗalibai cewa an riga an biya musu kuɗin makaranta. Wasu lokuta sai ya zamana su ɗaliban watakila kafin mu kai ga biyan wannan kuɗi, ɗaliban sun riga sun biya. To sai ya zamana suna bibiya suna neman a dawo musu da wannan kuɗi da suka biya a farko. To sai a dinga samun tsaiko. To wani lokacin kuma a'a ba su kai ga biya ba, mun biya ɗin amma ba a sanar da ɗaliban ba. Sai ɗaliban su shiga wani yanayi na firgici watakila cewa ba lallai su iya samun ci gaba da karatu ko su samu su rubuta jarabawa ba. To wannan shine dalilin da ya ja har shi managing director, shi Mr. Akintunde Sawyerr, ya fito ya yi wannan bayani domin jan hankalin waɗannan makarantu ya zamana da zarar an biya wannan kuɗi ya zamana sun sanar da ɗaliban da suke cikin jerin waɗanda aka biya wa cewa an biya musu kuɗi. Idan kuma ɗalibai sun riga sun biya kuɗi amma sun nemi wannan lamuni daga baya, idan lamunin ya zo a gaggauta mayar musu da kuɗaɗensu.
Amma ku ba ku da wata kafa da kuke iya sanar da ɗalibai kai tsaye cewa an biya muku wannan bashin?
Tabbas idan ɗalibi ya shiga ita kafar da ya nemi wannan lamuni, wadda tun daga farko har ƙarshe na wannan tsari namu babu inda mutum zai gana da wani ɗan adam. Tun daga farko mutum zai fara ne daga wannan kafar wadda ake kira Student Loan Portal. Tun daga farko idan ya ƙirƙiri nasa shafin wanda yake ɗauke da dukkanin bayanansa, a nan zai dinga bibiya yana ganin matakin da wannan lamuni da ya nema ya tsaya. Na biyu shine za a ce to an duba abubuwan da ya bayar, bayanansa na takardu da ID card na makaranta da sauransu sun tabbata. Shine sai a wannan shafin nasa sai ya nuna masa verified, wato an tantance shi kenan. To idan suka tabbatar mana shine sai mu biya makarantar wannan kuɗin a madadin shi wannan ɗalibin. To idan aka yi wannan, a wannan shafin nasa zai nuna masa disbursed, an riga an biya wannan kuɗi. To amma ba kowane ɗalibi ba ne yake zuwa shafinsa domin ya bibiyi wannan al'amarin. A yanzu na san akwai shiri na musamman da ake yi domin a dinga aikewa da saƙo, inda idan an biya wannan kuɗi shi ɗalibi zai sani, sannan ita ma makaranta za ta sani, domin a rage wannan yanayi da ɗalibai suke shiga na firgici, da kuma ita ma makaranta watakila a rage mata aikin bibiya tana sanarwa da kowane ɗalibi.
Amma yaya girman matsalar da aka ce kun gano ta cewa duk da kun baiwa ɗalibai wannan bashin na karatu, amma makarantu za su ce kuma duk da haka sai sun biya kuɗin?
To inda gizo yake saƙa shine akwai makarantu da za ka samu a tsarin tafi da aikinsu ba sa mai da kuɗi idan an biya. To wannan yakan zama shinge tsakanin warware wannan matsala da kuma samun wannan lamuni a biya. Sai su nemi cewa wannan ɗalibin watakila ya bar wannan kuɗi ya zama na zangon karatu na gaba. Mu dai abin da muke ƙoƙari shine mu tabbatar ɗalibin da ya cancanta ya cika ƙa'idoji idan ya nemi wannan lamuni ya zamana mun bi dukkanin matakai mun kuma biya masa wannan kuɗin makaranta domin ya samu damar ya yi karatu ya kuma rubuta jarabawa.
Malam Umar Muktar kenan, jami'in kula da sashen kawar da kasada na gidauniyar ba da bashin karatu a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3:17 agogon Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga rediyo za ku iya samun labaranmu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je a ƙasar Cote d'Ivoire inda za mu ji halin da ake ciki a siyasar ƙasar. Yanzu kuma bar mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumi a ƙasar jamhuriyar Nijar suka ƙaddamar da wani aikin gaggawa na cike kwazazzabai da tona magudanan ruwa a birnin Maradi a wani mataki na rigakafin ambaliyar ruwa. An fara aikin ne a wuri biyu ƙarƙashin ma'aikatar tsara birane da gine-gine da tallafin wata cibiya mai bunƙasa birane da ƙarfafa juriyar yankuna. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tsabar kuɗin da suka haura sefa miliyan 900,000 ne ake sa ran wannan aiki da za a yi a tsawon watanni 6 zai laƙume. An ƙaddamar da aikin ne tun a ranar 8 ga watan Afrilun da ya gabata domin kare sake afkuwar matsalolin da suka faru a daminar da ta gabata biyo bayan mummunan ambaliyar ruwan sama da birnin na Maraɗi ya fuskanta. Mazauna unguwannin da lamarin ya shafa inda aka fara aikin cike da farin ciki suka nuna godiyarsu suna cewa.
Mai murna, mun ji daɗi saboda an ci rawar jama'a fiye da dubu dubbai ma kai. Don haka wanga aiki duk kowa na murna bisa gare shi. A kawo haɗin kai, a yi kishin zuci, ko da aikin na ya ƙare masu kawo shara da wani salte a taro a ruwa kai asiri. Yadda gwamnati ta tashi tsaye ta tausaya mu, ta ga tausayin mu, mu ma mu ga tausan kanmu.
To gaskiya alhamdulillah, wanga aiki yayi kyau, kuma wallahi tunda aka fara wanga aiki komai na taya daidai, tunda ba a samu matsala ko kwara ɗaya ba. Gidaje sun daina faɗuwa insha Allah, dan saboda an yi hanya mai kyau wanda ruwa ko milimetar 1000 akai za su wucewa.
Sai dai ɗaya daga cikin 'yan kwamitin unguwa da ke kula da aikin ya kuka da matsalar da ya ce tana damun su.
Matsaloli guda ke gare mu na rasa masu gadi da daddare. Idan ma'aikata suka zo suka yi aiki, to da dare wajen ƙarfe 2 na dare kuma wasu yara sai su zo kawai su ɓata wuri, suna rame, suna tura wannan ƙarfa na bola. Shine matsalar mu, so muke a taimaka mu da masu gadi dai, ko ba haka ba, a koro tar kaɗan, amma sai a yi to gadan gadan gaskiya a yi aiki ko milifo don mu samu kafin damuna wannan aiki a ce an ƙare. Damuna kwana nawa ya rage, ana iya yin ruwa yau, ko ba haka ba? Wata da muke dai a zo dai a ba da mai a kawo kayan aiki.
Ko baya ga wannan matsala akwai wata kuma, kamar yadda Alhaji Malam Maliki ya bayyana.
Inda so samu ne, mu ne malaman unguwan nan, kuma mazauna unguwan nan, kuma ruwan nan mu ne maɓanna. Amma abin da mutane ke gaya mu, Wa'anda ke muke zuwan da su masu gidaje nan wurin, inda so samu ne hanyar nan ne ta ida wuce ta game da kwalta. Shine buƙatar mu, shine mutanen ke so, amma aka ajiye ruwan nan nan wurin da saura ina za su shiga. Amma abin da muke so a sayi ƙaryan hali su ida kai hanyar ta kai wata.
Aikin dai ya ɗauki hankalin hukumomin bariki da na gargajiya. Hakan ya sa gwamnan jihar Maradi, kwantarolan 'yan sanda Isufu Mamman, tare da rakiyar mai martaba Sarkin Katsina Maradi Sultan Ahmad Ali Zaki suka ziyarci waɗannan wuraren gine-ginen. Gwamnan ya nuna gamsuwar shi da ingancin aikin da ya gani.
Aiki na ta yadda kamata, sai mu cewa fiye da yadda kamata, saboda lokacin da aka yanke musu sun ci kashi 13 a cikin 100